To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala, mai kowa mai kuma yi tsira da aminci Allah su kara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A hakika babu abin da zan ci Allah Subhanahu wata'ala sai godiya, sannan kuma in sake amfani da wannan damar wajen gode wa masoya kallon fina-finai na a duk inda suke a faɗin duniya, wanda dama ni da bazar su nake rawa. Su suke kallon fina-finai na, kuma a koda yaushe su suke bani gudunmawa da goyon baya 100%. A kan fim ɗin Sahiba, na gode. Jiya muka haska muku last episode na episode 10 ɗin Sahiba, kuma wannan shiri kun ga saƙon da yake ɗauke da shi tun daga kan episode 1 har zuwa episode 10. Kun ga irin saƙon da yake ɗauke da shi, kuma labarin fim ɗin ya ƙare gaba ɗaya wannan episode 10 gaba ɗaya. Labari ne wanda yake nuna cewar duk wanda ya tona wani asiri, shi ma asirinsa ba zai rufu ba. Shi yasa so da yawa ga mutane sun dage sai sun tona wani ɗan adam asiri, sai ga da ƙarshe kuma abin ya ƙare a kansu. To, ga yadda fim ɗin ya kasance, ga kuma irin abubuwan da suka faru a cikin shi. Kuma alhamdulillahi, na gode wa Allah, na gode wa masoya na yadda naga suna ta yabawa, suna ta jinjina mun, suna ta maganganu akan fim ɗin, ya zama topic of discussion. So alhamdulillahi, dama abin da muke buƙata kenan. A duk lokacin da muka yi fim, yan kallo su karɓa kuma su ba mu goyon baya, saboda goyon bayan da kuke ba mu da kallon da kuke fim din yana ƙara mana karsashi wajen mi tunanin ko ne za mu iya sakawa mu fim din kuma mu ci gaba da nishaɗantar da ku. To, alhamdulillahi, an gama saka fim din Sahiba a jiya, episode 10, kuma Sahiba shine fim na biyu da na ba da umarni. Na kawo muku Balaraba, kun kalla a kamfanin na Maishadda Global Resources, wanda shine fim na farko da na ba da umarni. Na zo na yi muku fim din Sahiba, shi ma alhamdulillah kun kalle shi. So in Allah ya yanzu akwai sequel da nake so ne na Balaraba, wanda shine fim na uku da zan sake ba da umarni, mai suna Saki Uku. Wannan fim din ci gaban Balaraba ne, amma kuma shi ma dai irin shigen labarin Balaraba ne, akan zamantakewar aure ne da maza masu saurin fushi. Sai dai ku kalli yadda labarin zai kasance in Allah yadda idan mun ɗauke shi. So zai zama kamar ci gaban Balaraba, amma dai ba same jaruman da suke cikin Balaraba ne za su fito a cikin wannan ba. Akwai dai Faruku yana ciki, akwai Yasir Nura Usaini yana ciki, akwai Aminu Sharif Momo yana ciki. Iya su ne jaruman da za mu ɗauka za mu kawo wancan labarin na Saki Uku. So za ku ga yanayin yadda abin zai zama insha Allahu. Sai kuma ƙarin jarumi Adam A Zango, wanda shi ma yana cikin wannan labarin Saki Uku da za mu yi Allah yadda. A ciki ne za ku ga yadda abin zai zama. Wannan kenan. Sai kuma Matan Gida, shi ma alhamdulillah ina jin daɗin yanayin yadda na ga kun karɓi shirin Matan Gida. Duk da daga farko da muka fara saka shi an ta surutu cewar ai fim ɗin ba a san saƙon da yake ɗauke da shi ba, kaza kaza, waye waye, aka dinga magana. So dama ni irin waɗannan maganganun ba sa damuna, saboda na san babu yadda za a yi ka fara saka fim guda ranar farko ka ce wai a ranar zaka nuna ga mai laifi, kuma a ranar zaka nuna ga hukuncin ko ga abin da ya faru da shi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. So na ji daɗin yadda na ga an karɓi fim ɗin Matan Gida, ya zama kusan yanzu duk inda ka je maganar sama ake yi. Alhamdulillah, duk ina haɗu da mutane, "Matan Gida, Matan Gida, muna jin daɗin yadda yake zo muku." Iyaye mata sosai mun haɗu da su, sun nuna mun ƙaunar su, manyan iyaye maza da mutanen sosai, maza da mata, samari da 'yan mata. Na ji daɗin yadda suka karɓi fim ɗin Matan Gida, kuma kun ƙara mana ƙaimi wajen ƙara dagewa mu ƙara fito muku da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan zamanin, domin shi Matan Gida fim ɗin zamani ne, current situation ɗin da yake faruwa yanzu a duniya, ana abubuwan da samari da 'yan mata suke yi da wasu matan auren, shine abin da ake nuna a cikin shirin Matan Gida. Kuma in Allah ya za mu ci gaba da bankaɗo muku waɗannan abubuwan sosai, da kuma nuna darussukan da kuma lesson ɗin da yake cikin abubuwan, da kuma sakamakon mutum ya aikata abu kaza, ga yadda sakamakon shi zai kasance. Insha Allah wannan fim ɗin za ku ji daɗin sa. Na san kuna jin daɗin sa. To, ba kalli komai ba ma a wannan season 2 ɗin da muka fara haskawa gaskiya, domin akwai rigingimu da yawa a ciki wanda insha Allah za ku gani. Kuma in Allah ya nan da kwana 2 ma za mu fara ɗaukar season 3. So kun ga babu hutu kenan, zai dinga zuwa muku back to back. Dama da aka gama saka season 1, sati mai zuwa aka fara saka season 2. To insha Allah shi ma season 3 zai zo muku babu hutu. Sai kuma magana Gidan Sarauta season 6, wanda na jin ya kai watan mu 2 mako 3 daga gama shooting ɗinsa. Insha Allah shi ma zai zo muku a satin farko na watan September. In Allah ya da Gidan Sarauta zai dawo insha Allah season 6, kuma shi ma a nan labarin zai kare iya na wannan Gidan Sarauta. Za mu ɗora Gidan Sarauta season 7, amma ba wancan ba, wannan labarin ba, wani sabon labarin ne. Akwai fim ɗin Sangaya wanda ni ne na write ɗin, kuma nake so ne series ɗin shi. To labarin Sangayan ne zai dawo cikin Gidan Sarauta season 6.
Season 7 kai shi za mu yi amfani shi kuma Gidan Sarauta season 6 in Allah ya yarda a wannan season 6 ɗin za mu kulle muku labarin insha Allah. Na gode masoyana, na gode, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Naku Abubakar Bashir Mai Shadda. Allah Ubangiji datar da mu duniya da lahira. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu cika da kalmar shahada. Allah Ubangiji ya sa aljanna makoman mu. Amin summa amin. Na gode, na gode, na gode masoyana.